Ya masoyiyata, abin da kike ƙauna shi nake so. Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Hello? Hello? Ah, jibi yayi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusuba, asuba farko za ki taso, kin ji?
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa, gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, haka soma.
Ta faru ta ƙare. Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manufa yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Na zuba mai sai da ya soyu, sannan sai na fara ruwa. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru ta ƙare.
Samira.
Duk abin da ya fada kai ka siya wa kanka. Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka da mata.
Saudat.
Ta faru ta ƙare.
Baban gida. Da na ji ƙara abu ya faɗi.
Ina gyara kujerun ne na tsaye na gyara musu.
Na ɗauka ko faɗuwa kai.
Ta yaya zo ka faɗi?
Ta faru ta ƙare.
Gaskiya baka da kyau.
Wace ce baban gida?
Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce za ka aure ni.
Yaudara ce ne miki ba?
Ciki ne da ita. Ciki, ciki. Asiya wadda kai wace dan wadda mace.
Asiya ai tafi ce.
Dan mun je za ka yi bayani.
Za ka ji ba inda za ka je wallahi. La ilaha illallah.
Ta faru ta ƙare. Daga kamfanin Birniwa Productions, shirin Yakubu Yankunu, labari tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Alhaji Shishi. Ba da umarni Malam Aminu Sayar. Ta faru ta ƙare, ku nemi naku a kasuwa.
Sirrina za na faɗa, mai sona zauna. Na faɗa ma sirrina, na faɗa ma sirrina, ga sirrin ruhina.
Na ji sirrin ruhinki, to kaina zan kama. Faɗan maganar soyayya ta ya take ne a ciki.
Zo ka ji sirrin ruhina, abin da nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. Soyayya zan nuna ma. Faɗi sirrin ruhi, in ka tsiro igiyar ka na kakkama. Faɗi sirrin ruhi,
In na nufo fuskar ki ki sassauta.
Faɗi sirrin ruhi.
Ki fara fuska ce nunawa sai na ji sanyi ruhi.
Ya fa kamata mu bar gidan nan.
Ai ni ba inda zani sai jakata ta cika.
A ai ya kamata dole in taka wa.
Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare.
Na tuba mijina.
Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki ba ne.
Ya Allah da annabi kar ka sake ni.
Ki tattara kayanki, ki tafi gidanku, na sake ki saki.
I said get out of my house!
You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Zinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashewa.
Ko ba matarka bace ba ne?
Ba matata bace, dan na sake ta saki uku yanzun nan.
Ba ku ba ne kuka tare a gidan nan?
Mu ne, sai me?
Kashe kaina zan yi, Abba.
Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamma na kashe kaina na huta.
The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Tanya, in another level of Kwashiwa from the Palace of Kwashiwa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul.
Menene wannan?
Saboda bana so ta dawo ne shi yasa ne haka.
Me ta yi maka?
Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba.
Menene dalilin yin saki?
Daga ni sai ita sai mahaliccin mu.
Wallahi wannan gaskiya ne.
A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki.
Barin su a doron ƙasa masifa ce.
Baka isa ba, Sufiyanu.
What a biggest shocker! He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi.
Ya haka? Ashe sai ku lulluɓe ni?
Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane.
Sirrin Ruhi.
A'a, ya kuma ina zaki?
Ina zuwa zan.
Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi.
Jahili, ina zaki? Ɗakin Abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun.
Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata. Da A kai, karka ce da ita komai.
Me ke faruwa?
A Nura M. Inuwa movie written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq M. Mafia.
Ina da buƙatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan, duk abin da kika san naki ne ki ɗauka ki bar min gidana, na sake ki saki.
Subhanallahi. Yaya hakan nan an saki ya an saki uwa? Har saki uku. Me ke faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A gaya mun.
Sirrin Ruhi. Go get yourself a copy.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya jido min wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan uku.
Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango, ka ce za ka auri 'yar gida.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullah Maidala. Mata Ta Ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba.
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M. Sarki. Mata Ta Ce Shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata Ta Ce Shaida.
Kin tabbata dai wato a ainihin daidai muka shigo dai?
Kana tsoron kada na ɓata ne?
Wato zahirin gaskiya ina tsoron ainihin kada ki bata gaskiya.
Ko me yasa?
Ba daidai ba ne fa ki rinka yawan tambayar me yasa, me yasa.
So gaskiya zan tambayi ɗaya. Ko me yasa ake ce maka sai kayi kuɗi, kai kuma kake cewa ko ta halin kaka?
Wato ai a dalili na ainihin so in yi kuɗin ne.
Kuma ko ta halin kaka?
Kina ma da ja kenan a zancen.
A'a, ba ja ba ne da ni, sai dai ni ma ana mini irin wannan kirarin ne.
Ki ce wato dai ainihin abin namu ya zo iri ɗaya kenan. To idan dai haka ne, ai ya kamata wato ki ɗan ainihin latsa min lambar wayarki saboda tsaro.
Ni lamba ta sayarwa nake.
To ainihin kuma wato matsala ta shine duk abin da na saya bana biya sai bayan ainihin wata 3. Ba za ki samun lambar ba kenan?
A'a, na isa, ai dole idan ranar komawa na kuma kuɗaɗe na suka faɗi fa.
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki. Wato shi ainihin kuɗinki ki adana shi cikin jaka, ranan da za ki koma wannan lamba ta kika ban shine zai zamto ainihin kuɗin motarki.
To shikenan.
Eh.
Bara na saka maka.
Yawwa.
Sai ka kira ni, sai na yi sebin taka.
Allahu akbar. Wato ita lambar taki ma asalin special ce. Eh, wato sai a ainihin gaida mutanen gidan.
A gaida wato ainihin mutanen gidan. Dattijo, ko ta halin kaka. Ainihin ko ta halin kaka. To sai Allah ya tashe mu kenan. Sai da safe.
Alaikas salam. A'a, sai ka yi kuɗi.
A wato ainihin ko ta halin kaka.
Sai ka yi kuɗi.
Wannan dole ne.
San da zuwa.
Ai wato tun da na shigo gidan da na hango akwai wuta a asalin unguwar nan, sai na fahimci cewa baki yi bacci ba.
Wallahi kaga wani fim ɗin Hausa nake kallo. Ka san idan ban kalla yanzu babban da wani lokaci, saboda da rana ba a kama na wuta. Akai kuma ka gagara ka sai mana injin nan.
Ba ki da ainihin wata matsala. Saboda injin dai zan saya, amma fa na ainihin mota.
Wata ran za ka sai da gidan ne ai.
Kwarai da gaske.
Barin jan ɗauko maka abinci.
Ba sai kin wahal da kanki ba. Wato na ainihin ci abinci a waje kafin in taho, a ƙoshe nake.
Kai ka fara? Wallahi ba za ta saba ba.
To, mulkin mallaka kenan dai ake yi a gidan nan.
Na ji ɗin, ni dai bari in kawo maka. Gashi. Kuma gaba ɗaya nake so ka cinye.
Wato, a ainihin saboda in ci abincin nan, shi yasa na taho da yunwa domin in ci abincin in ƙoshi da kyau.
Wallahi ba zan haƙura ba sai na ware rana guda ɗaya da zan rama.
In roƙe ki, ki ce kuma ba za ki haƙura ba?
To, shikenan na haƙura.
Assalamu alaikum. Matsala kuma? Haba baiwar Allah, ke fa kika ce min za ki gane gidan nan, da zarar na ajiye ki kika ce za ki fahimci gurin, ashe kuma to yanzu ya za a yi? To shi kenan babu damuwa, gani nan tafe.
Wace ce wannan da tsohon dare haka?
Wallahi wata baiwar Allah ce da na ɗauko ta fasinja daga Gombe. A jakanta an ainihin sacewa, kuma akwai wayarta a cikin jakan. Na kawo ta garin nan, wato ainihin lambar mutanen da za ta zo gurinsu a cikin garin nan ya ɓata a cikin wannan waya. To shine na taimaka na kai ta har layin, ashe kuma ta kasa gane ainihin gidan. Shine yanzu ta yi kira na domin in taimaka mata.
To ta yaya ta samu numban ka?
Wato ni ne na ainihin bata da ta tambaya saboda gudun irin wannan yanayi.
To yanzu ya za ka yi mata kenan?
Dai shine nake tunanin yadda za a yi kenan ni ma yanzu. Amma kuma kin san mace ce, dole ne za a taimaka mata tun da cikin wannan dare.
Idan ka kawo mana ita nan gidan, a ina za mu saka ta? Kaga ɗakin mu ciki da falo ne.
Amma ina ga Zan ɗauke ta in kai ta wato ainihin gidan Sahabi, tunda kin ga baya gari kuma Khadija ita kaɗai ce a gidan. Allah ta kwana gidan kafin safiya aiko, tunda dai na san hakan ba zai zamto matsala ba aiko.
Shikenan.
To bari dai in samu in ƙara wato ainihin abincin nan sai mu je in ki raka ni ko?
Ha Bala, yanzu 11 in fita? Kai tafiya ka, ni kallo na zan ci gaba da yi.
Haba, me zai hana mu tafi tare? In so idan muka dawo sai ki ci gaba da kallo.
Kai ma ka gayyace ni ne saboda mace za ka je ka ɗauka. Ka san kuma na yarda da kai. Ka je ka ɗauke ta ka kai ta duk inda za ka kai ta, ba wani abu.
Ba ki da matsala. Sai dai kuma ai kada abincin kuma ya ainihin yin sanyi. Allah ki riƙe min shi da kyau. Ina dawowa sai in ƙarasa shi.
To shikenan, sai ka dawo.
Aha. Dattijo, ko ta halin ƙaƙa.
Lafiya?
Wato matsala aka samu ne. Nake so yanzu zan ɗauki mota amma zan da sake dawa in aji. Idan Allah buɗe min ya haƙuri. Yawwa, idan na dawo ne za mu haɗu. Wata matsala ce don Allah take faruwa. Na ɗauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe. Mun taho kuma mun shigo cikin gari, wato sai ainihin wayarta ta faɗi. To kuma lambar waɗanda ta zo gidan nasu yana cikin wayar. To babu yadda za a yi ta sanar da su cewa ta shigo ainihin gari. To shine nake so don Allah, saboda ke kaɗai ce a cikin gidan. To shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi. Kuma shi Sahabi na ainihin buga wayar shi kuma wayar tashi a kashe ba ta shiga. Yawwa Hadiza, sai mun ainihin ƙarasuwa ainihin gidan naki. Yawwa, na gode ƙwarai da gaske.
Kar ki damu anti. Na fahimci hanzarin da kike ciki. Gobe insha Allah zan shigo miki da kaya duk yadda za a yi. Ni ma ba zan so hakan ba. Ba komai. Sai goben kawai. Ashe haɗuwar mu ba nisa.
Abin ai da mamaki. Wato ke da kika yi ainihin kwatanta min har muka ƙaraso wannan guri, baki tashi daburcewa ba sai da kuma kika ainihin ƙarasowa gurin kika kasa ganewa?
Wallahi na kasa gane wurin, ko ina ya canza mun, ban san haka garin naku yake bunƙasa ba.
Ai garin namu ya fi garin ku kyau ai.
Ina ne garin namu?
Ah, to ai koma ina ne ma garin naku ai.
Babu wani gari da ya fi Kano.
Au, ke ma 'yar Kano ce? To shiga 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 mu je. Shiga.
To kin san ainihi a zahiri haka yana faruwa, ka je wani guri sai ka ga kuma ka ainihin kasa gane gurin.
A shigo. Taɓi. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskiya kin auna arziki.
Ba don Allah sa na haɗu da mutumin kirki ba, ai da ban san yadda zan yi ba ma yanzu.
To ya hanya?
Alhamdulillah, ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau. Ni dukkan alamu kina jin yunwa, bari in ɗauko miki abinci ki ci, na san kin gaji.
A'a, ni ba na iya cin abinci a yanzu, sai dai idan akwai ruwan zafi da ganyen shayi to ina marhaba da su.
Ai ko ina da ruwan zafi, don ko yanzu na sauke ruwan wanka na, sauran ruwan da na yi amfani da shi sai na zuba a flask. Ina da Lipton, amma gaskiya anya kamar babu siga gaskiya a gidan nan.
Ki ce babu shayi kenan.
Kin ga yaro na kuka ina zuwa. Shiru, shiru. Bismillahirrahmanirrahim.
La, mu gan shi? Ki ce baki ma daɗe da haihuwa ba.
Wallahi ko suna fa ba a yi ba.
Tab, irin wanda ake so.
Na'am. Ban gane.
A'a, girman sa nake nufi.
Ah.
Kin san wasu yaran idan aka haife su sai ki gansu a matse. Wasu kuma sai sun wahalar da iyayen saboda tsabar girman su. Wannan kuwa tsaka-tsakiya kenan, daidai yadda ake so.
Ke dai bari kawai. Ke yake ganin sa ƙarami. Amma kin ga yaron nan idan ya min laifi, wallahi kama shi zan yi zane shi.
A, ki ce ya wahalar da ke.
Ke dai ba a magana. Kin ga bari in tashi ma ni in je in yi wanka kan ruwa na yi sanyi.
Au, wanka ma zaki yanzu?
Ai ni ba zan iya bacci ba in ban yi wanka ba.
Ni ko ba abin da ya zama min dole nake yi kafin na yi bacci. Idan bacci ya zo min, bacci na kawai nake yi.
Kin ji daɗi. Bari in shiga in fito. Da Allah ɗan lallama min shi ko?
Malam, da Allah nawa zan biya ka kai drop zuwa Kano?
Kano dan kari. Yanzu da daren nan?
Eh, Saudiya zan tafi gobe da safe, ya zama lalle na kwana a Kano.
To nawa zaki bayar faɗi?
Ko nawa ka faɗa, in dai ka san kayi adalci zan biya.
Zaki ba 30,000?
Bara na shiga mu ta tafiya ina ciniki. 30,000 ɗin haka kana ganin ka adalci kenan?
A ne miki adalci. Banda ma kin ce Saudiya za ku tafi, amma babu yadda za a sa mota ta yanzu a hanyar Kano.
To shikenan. Mu tafi, zan biya 30 ɗin.
Kin amince? Shikenan, Allah kai mu lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato kamar ainihin ina jin ana dukan ƙofa.
To wa zai zo mana da daddare?
To kuma shine dai ban ainihin wato sani ba, amma dai bari in duba in gani. Tabbatar da ainihin.
Wane ne kan? Ɗan sanda kuma lafiya?
Idan ka fito za ka ji.
Ah,
Under arrest.
Ah, salamu alaikum, dakata, dakata. Me ya faru?
Ana zargin ka da satar yara.
Ah, satan yaro kuma?
Kwarai kuwa.
A'a, kun dai yi kuskure, ba ni kuke nema ba.
Kai ne da kai kuskuren, saboda kakkai tunanin raina mana hankali.
Ah, don Allah ya laɓe, duba, dakata. A sake mirin wando don Allah. Bari in sanar da iyalina sai in fito mu tafi.
Ba ka da wannan damar.
Bala, me ke faruwa?
Wato, 'yan sanda ne suka zo a suke bukatan mu tafi.
'Yan sanda kuma, me kai?
Eh to, ke ma dai kin san wato ainihin babu abin da zan aikata dai na laifi. Ina dawowa.
Kai! A wata ko har ba zato kake zaka je zaka dawo?
Ito ba dole in dawo ba, tunda dai na san babu abin da na yi laifi.
Lallai kuwa. Ai tunani yake yana da wani connection din, ai shi yasa kake tunanin cewa yanzu zaka dawo. Shige mu je.
Yallaɓai, don Allah ku tsaya. Bari in ɗauko mayafina sai mu tafi.
To dai, do Allah duba, kada ka yaga min riga saboda ya sha ruwa. Tsimaye ni don Allah kai duba.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ki daina kuka, komai zai tafi daidai insha Allah.
Ina ta gan kwanciyar hankali. Ai dole ta yi kuka. A haɗa baki da abokin mijinta a sace mata ɗa?
Kada ki saurin yanke hukunci. Ba huruminki ba ne. Ki yi haƙuri. Yes, come in. Okay.
Dan Allah, taimaka mun ka fito min da ɗana. Wallahi wallahi zan iya mutuwa. Ka taimaka mun ka bani ɗana, ka fito min da ɗana.
Wane ɗa ne kike magana? Wai me yake faruwa ne don Allah ku min bayani? Tun daga hanya nake maka bayani, ka min bayani me yake faruwa ne? Min bayani.
Ka zo inda za a yi ma bayani.
Ni ko tsoron tafiyar dare nake.
Amma ba komai ki. Sanin hanyar ma lafiyar ta kalau. Shi sa na to a daren nan.
Ka ce akwai tsaro kan hanyar kenan.
A'a. A cikin fuwan bakwai ne fa.
Bakwai?
Bakwai ne a hanya.
To Allah ya har da mu.
Ai ba komai, to me za su yi mana?
A'a, ka san yan sanda ne. Idan suka gan mu tsakar daren nan gaba ɗaya sai ciwaciwar su.
Abin da za su yi mana ba komai wallahi. Kake wani damu dai sun san ni fa. Kin san kullum ni ina bin hanyar nan kowane lokaci.
A'a, ka ce da sauƙi kenan.
A'a, ba abin da zai faru, ha ba kake da.
To Allah ya kai mu lafiya.
Salamu alaikum. Ha. Ina take to?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Wallahi, wallahi yau na taɓa ganin baiwar Allah nan. Ban san ta ba wallahi. Kuma yalla bai, ban taɓa tunanin cewa za ta iya aikata wani abu makamancin haka ba wallahi.
Baka san ta ba shine ka ɗauke ta ka kai ta gidanta. Har sannan kuma ya kasance aƙalla ba a kasara ba ko minti 2 ba a yi ba. Aka nemi jariri ko sama ko ƙasa aka
Yalla bai. Wallahi gidana ɗaki ɗaya ne tak sai kuma falo. Ita kuma Khadija na san cewa sahabi amini na ne, sannan kuma baya gari, ita kaɗai ce a gidan. Shi yasa muka shawarta da ni da matata, na kira ita Khadija a waya, na sanar da ita abin da yake faruwa. Khadija ta amince min in ɗauko matan nan in kawo ta gidan. Yalla bai, niyyata shine In taimaka ma wannan mata da inda za ta kwana a wannan dare kawai. Ban taɓa tunanin za ta aikata mummunan aiki irin wannan.
Haba Malam Bala. Wishin ba kai ake wa ikirari da cewa sai ka yi kuɗi ko ta halin kaka ba ne? Ta yaya za ka ce ba hannunka a cikin wannan al'amari?
Wannan kawai wannan suna ce, suna ne, kuma wannan neman hakki ne daban ne, wannan ba maganan wannan ba ne, yalla ba shi da alaka da wannan magana.
To kaga, ka daina wani wuni wuni, ka gaya min ainihin ƙololuwar gaskiyar wannan al'amarin, kuma ta hanyar da zan gamsu da kai. Domin idan har baka gaya min ba, ina da waɗanda za su tuhume ka su tambaye ka kuma in samu gamsuwa daga abin da nake nema a gare ka.
Yallaɓai, ba sai ta kai mu ga haka ba.
Ina jin ka.
Wallahi wannan gemu na ba zai bar ni in furta ƙarya ba, yallaɓai. Wannan maganar da na gaya maka wallahi ita ce tantagaryar gaskiya a cikin wannan al'amari. Yallaɓai, idan da ina satan yara kuma ni da wannan baiwar Allah, kaga dai ba zan ɗauko ta in kawo ta inda aka san ni ba. Yallaɓai, ko da muna yin wannan aiki, ai sai dai in nuna mata gidan daga nesa, ni in koma, ita ta san dabarar da za ta yi ta je ta ɗauke wannan yaro. Yallaɓai, wallahi ina da gaggan shaidu a tasha cewa a yau na soma ganin matan nan, ban san ta ba, kuma taimaka mata ne kawai ne, yallaɓai.
Ka san me? Duk za ka iya shirya waɗannan abubuwan ka tsara su domin a tunaninka idan ka zo za ka iya gaya mana waɗannan abubuwan don ka kasance wanda za ka fita daga cikin wannan al'amari. Ta yaya za ka ɗauki mace ka kai mata gida, ba a yi cikakken minti 2 zuwa 3 ba, ta ɗauke mata jariri ta tafi, sannan kuma ka ce baka da hannu a cikin wannan al'amari? Ka san abu ne mara yiwuwa.
Wallahi, wallahi iyakacin gaskiyan kenan. Kuma Khadija, dan Allah ke kin yarda cewa ni za a haɗa baki da ni a sace ɗanki yadda muke da sahabi?
Kana iyawa har idan an ce ɗin nawa ake buƙata ba. Dan Allah dan Annabi Bala, ka fito min da ɗana. Dan wallahi tallahi zan iya zarewa. Zan iya hauka cewa an ban ga ɗan nan nawa ba. Bala, ka fito min da ɗana mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah kai ka san daidai, Allah, Allah kai ka haɗa ni da wannan mata. Allah ka fitar da ni a cikin wannan rudani. Yalla
Ka gani? Duk a lokacin da mutum ya zama da bashi da gaskiya a cikin al'amari, a lokacin ne zai riƙa ikirari da rantse-rantse da kiran Allah. Kai, duk wannan drama ba za ta fidda kai ba, Bala. Abin da nake so da kai, ka gaya mana inda ka kai mata ɗanta. Mafi sauƙi shine ka gaya mana inda ɗan nan yake, a fito da shi.
Ya karɓu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Ki haƙuri da Allah. Lagiretan nan na yake buƙatar ruwa. Tunda mun zo ƙauye ba ɗan je wata rijiya a can ɗan samu ruwa ƙara, kin ji?
Yanzu ni kaɗai zaka bari a cikin motan kenan?
A kake da mu hanyar nan fa lafiyar ta kalau, ba wani matsala. Kwantar da hankalinki, da na zuba wucewa kawai zai. Yawa, kake da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sadiya ce?
Eh, ni ce.
Eh, ni ne. Ina yake?
Wallahi kaga 'yan sanda ne suka zo suka tafi da shi yanzu. Sun ce wai zai je ya amsa tambayoyi. Ya ce min yanzu zai dawo, gashi har yanzu bai dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda nake zargi ya zama gaske.
Menene?
Akwai wata mata da ta je tasha ɗazu ta ce a taimake ta a kai ta Azare, ba ta da kuɗi. To ban taimaka mata ba, na tura ta gurin Bala. Sai ya ce ta zauna zai ɗauke ta. To yanzu ma na sake haɗuwa da ita. Ta tare ni ta ce ɗauke ta shata zuwa Kano.
Sai da muka yi nisa sannan na tuna wannan ita ce wadda ta zo tasha ɗazu. Abin da ya ɗaure min kai, na ganta ita da wani jariri yanzu. Ɗazu kuma da ta zo tasha ita kaɗai na ganta. Shi ne nake so in shi. Tun da ɗazu shi ya kawo ta Azare, shin ya ganta da jariri ne?
Ya bani labarinta. Bayan ya dawo gida ta kira shi ta ce bata gane ba. Ya ce min bari ya je ya ɗauke ta ya kai ta gidan sahabi. To sahabin ma baya gida. Kadda a ce jaririn Hadiza ta ɗauke. Shine ta je ta sanarwa 'yan sanda suka zo suka kama shi.
Zai iya yiwuwa, don ni dai ban ganta da jariri ba a tashan nan.
To shikenan, bari in kira Hadiza na tambaye ta.
Ya haƙuri ba. Ya haƙuri fa. Allah kin san lakireto ya samu matsala. Wani lokacin sai haƙuri.
Ai ba komai. Direba ni ko kaman na san fuskanka.
Ni? A ina?
A Gombe.
A kai, ni ba na yin wajen Gombe. Ai jigila ta ko tsakanin Kano ne.
Okay. Da ina tunanin kaman kai ne.
Wani ba ne ai. Ai ko kama ma ina jin ba ba. Ga checkpoint nan ma kin ga akwai tsaro, na gaya miki ai. Mun dinga tarar da su nan yanzu.
Ka san wannan? Nan a gefenka, idan kai ƙoƙarin tona asiri na a wannan checkpoint ɗin, yau zan kashe ka. Ko da ban kashe ka ba, idan aka kama ni ina da hukuncin kisa a kaina sun kai 10. Kaga kenan da kai ya zama 11. In na kashe ka abin duk ɗaya ne, tunda babu wanda ya isa ya kashe ni sau 11. Idan ka mutu a daren nan, kai ka zaɓi hakan. Kano za mu je, Saudiya zan tafi. Ka gane ko?
Na gane. Na gane.
Kai ta maimaitawa, wannan shine wuridinka na gujewa mutuwa.
Ya wannan fa ina zuwa?
Za mu je Kano ne yallaɓai.
A tsawon daren nan?
Wallahi ba mu taso da wuri ba ne.
Bai gaskiya kun yi dare. Baiwar Allah, ba kya jin tsoron dare ne?
Ko da muke da ku akan hanya, ina kuma maganar tsoro. Wallahi tafiya ce ta sa su. Saudiya zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano.
A'a, ashe ma hajiya ce.
A'a, ban riga da na zama ba dai tukuna.
A kamar kin zama ai. To ai sai a ba mu na goro.
Allah ba ta zama ɗaya kuma.
A kar ka yanin jarirai ba.
Gashi wannan dai ba yawa amma. Yawa. To mun gode.
Kula.
Na mun gode. Ka ceci kanka a daren nan. Domin da a yau za ka zama mutum na 11 da na kashe. Ni na san zuwa ɗibo ruwan nan da kai na ƙarya ne. Ka ɗibo ruwan amma baka buƙatar sa. Don ina ji kake zubarwa a ƙasa. Idan ba wani abu kake shiryawa ba, me yasa za ka yi musun ba kai ne na gani a Gombe ba?
Allah ki.
Ba ni wayar. Gaskiya kana da basira, sai dai kana da gaggawa. Da ka saurara ka ji muryarsa tukunna kafin ka watsa duk wannan bayanan. Kar ku mayar min da ita kawai, ku ruɓanya min ita sau 10. Sha sha sha. Tafi a hankali. Da ka wuce wancan bishiyar akwai layi, ka sauka ka saki titi.
Ta gama duk neman da za mu yi a cikin dajin nan, amma ba mu ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma? Dama Salma ɗana ta ɗauka?
Salma, ka santa ne?
A'a, ban santa ba. Ina zuwa.
Kai! Zo nan. Ina za ka je?
Zan je Kano ne, da akwai wani bincike wanda nake so na je na yi.
Sahabi, dama ka santa ne?
Eh, ina ji kamar na santa.
Wani irin kana jin kamar ka santa? Kai mun bayani sosai tun kafin ɗanka ya salwanta.
Ina tunani kamar jiya na ɗauke ta da dare na kai ta gida.
Ka kai ta gida ina?
Akwai wata uwar ɗakiya ne a nan Kano.
Uwar ɗakinka? Ba ni kwatancen gidan da gaggawa.
Ai Salma, you are my last hope. Saboda duk lokacin da abubuwa suka rincaɓe mu, ke kike warware mu. Haka kuma abubuwa suka lalace, ke kike gyara mun aiki.
Ai anti, ina jin daɗin haka. Duk lokacin da ake neman ɗauki kina kawo shi cikin gaggawa.
Ba dole mu gyara aikinmu ba?
Ai baki sani ba, ba abin da ya fi burge ni ba a cikin harkar na irin wankin kunnen nan. Duk yaron da ɗauko baya kuka har mu so.
Kin san malamin nan shege.
Ko me kuka faɗi kuka je can a kotu za ku ansa shi. So muka je can kai bayani. Sannan kika nemi ɗaukan wani action, idan nan zagaye yake da 'yan sanda kuma da manyan bindigogi.
Me ke faruwa haka?
Da haka waya. Za mu ce mu tafi. Wuce mu tafi. Kuce!
Gaskiya ka tsallake rijiya da baya.
Wato, ni ba wannan ne yake damuna ba. Abin da yake bani mamaki, wai yadda aka yi sahabi yana sane yake aikata irin wannan haramtaccen aiki.
To ba gashi yanzu ya kai ɗan shi ba, kafin a je an gama da shi? Yanzu kaga ba shi ba ɗan ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da gangan saboda abin duniya, saboda kuɗi, ka rinka aikata irin wannan munanan aiki, haramtaccen aiki. Kai, abin yana bani matuƙar tsoro, yana bani tsoro.
Ni kuma Allah ke ban tsoro, ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka, ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka. Yanzu ba ga sahabi ba, in ba sa'a aka yi ba ya tafi kenan.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Amin. Sai ka yi kuɗi.
Kuɗi wata halin ƙaƙa.
Wannan a rashin imani ne da rashin tausayi, ba shi da kirki wallahi.
Duk abin da zaka kira ni da shi, duk ka kira ni da shi. Da baka kiran matanka kurma da shi.
Abin shanya ba hana rana, Abun sawa cikin ɗaki ya fi ɗaki wuya, abun aro ba shi rufe asirin mai loma.
Allah ya sa mun samu rabo a gidan nan. Tana da juna biyu.
Ke kin isa ki haihu, ni ban haihu ba? Wallahi ita da haihuwa sai a lahira idan ana yi.
Amma ban ji daɗi ba.
Yanzu sati 3 a ce ban ji labarin ciki ya bare ba? To za mu je wajen gindin abu.
Allah ya bar zumuncin mugunta.
Kowa ya haihuwa ashe ya huce. Amma kash, gaskiya wuka in ji zakara, in ba dan mugun damu ba me ya kai hura zane. Jin kurma.
Ni tsoron ma da nake ji ka a ce ya fasa auren nan.
Har akwai namijin da zai buɗe bakin shi ce yana sona, a ƙarshe ce ya fasa aure na? Wallahi bai isa ce ya fasa ba.
Idan baka sani ba, yanzu kai ne namiji na 13 da za ta aura.
Wallahi ƙarya ne. Ni akuya ce? Aure har 12?
Darajar mace miji, darajar kafa takalmi, darajar gora ganye, darajar fura a sata a ragaya. Mijin kurma. Salaha, Abida, Kamila, Kalifat Mamsa, sabuwar yarinya. Mijin kurma.
An yi kira imani.
Kuɗi za a biya ta, don haka dole ta yi aikin kuɗinta a gidan nan.
Ba kya son yarinyar nan da ita da abin da ta haifa.
Daman ai in na ce ina ƙaunarta da ita da jaririyarta ta na yi ƙarya ai. Yarinyar nan ƴarka ce, ƴata ce.
Ƙarya kike, ƴata ba ƴarki bace.
To me kake nufi? So kake neman ta birgima ƙasa kamar uwarta ta birgima?
Da wannan mulkoki tsaya cikin
An ce muku nan makarantar kurame ne? Ke!
Mijin kurma. Shirin Mai Kwai Movies. Shiryawa da ɗan Hajiya, ɗaukar nauyi Abubakar AS Mai Kwai, labari Abubakar AS Mai Kwai, tsara labari Yakubu Dabku. Mijin kurma.
Na rantse da Allah, da ni da Hafsa yau ba mutunci, ba ragawa, ba kyautatawa, ba alaka. Idan kin ji shiru zai ki tafiya ta police station. Kai ki ban tafa asiri na asirin ki ne. Hafsa, ni da ki har abada. Da za a bar ni yanzu a gidan nan, wallahi da suna zama a gidan.
Rabi, kira mota 'yan sanda.
Ba da umarni Alugumzat Sak. Mijin kurma. Ku tara ku sha kallo.
Yau ga ilu tana jambo ba su gani ba, sannu sannu ba ta hana zuwa gida ba. Haya!
Amdu, za mu je wurin bikin mai gari ne.
Bikin mai gari? Ku yanzu wannan bikin za ku tafi?
Har kamata ki shigo gida in yi sallama an samu ye.
Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko ne?
Kuna mata na ban kun kiɗan me ya
Wai kowane irin mahaukata ne.
Ka babban kwabo kana magana kana zidda yawo.
Saurara.
Ga uwa dai ne a wajen.
Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi, ai mu mai da shi mushen jaki.
Mai farin keken nan mai taya daban-daban shine.
Ko kuma mai jan rawani ba?
Ai! Sama, sama, ƙasa, sama, ƙasa, sama, ƙasa mata, haka, toba, kai!
Arziki na bi tsiya na gori, to wallahi ba zan rabu da ke.
Daga kamfanin Fahimta Global Worldwide Entertainment. Domin muddin aka yi wannan biki ba za su zauna da amaryar da na gidansa, wallahi an dinga kacaniya kina.
Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aure.
Wannan magana ta irin wannan magana ta fita bakin gaba na in ko ka wannan raunin naka billahi lazi zan sake shi.
Bikin mai gari.
Bikin wawai! Eh, bikin mai gari mana. Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. Idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, za ki ba miki wannan na da banza wallahi.
Sai mun je gida. Ina bayan ki tsaya, ki tsaya. Zo mu je.
Bikin mai gari.
Kaga mai sawa a yi, ko mai hanawa a
Ka ji gaskiya.
Ni ban shiru ba, ban ce ufan ba, ban san abin da zan ce da maki gani ba. Ba dan makiya na gaske da gaskiya ba, ban san abin da Ban fito ba, suna ne suna idan na yi ba zai yi kyau ba. Sun faɗan ina yi ba zan kare da kyau ba, sun faɗan ba zan yi tako ba ɗin gishi ba. Sun manta rabu ne ke yi ba mutum ba, Allah shi ya iya mini ba ni nake yi ba.
Faisa! Ka kawo mana mace cikin gida.
Kai ba zo ki baki baki kan ne. Ina ko kina ma.
Dakata baiwa Allah, idan faɗa fa kike ji a shirye muka zo na. A shirye, a shirye muke.
Buga mata!
Mai bani ƙara yi mini dan ji daɗi. Sama.
Kai ne Musa ko?
Eh, ni ne.
Ni na kashe yayin shi. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yanzu ma ni na yunkurin kashe ki.
Ina son ka sake ni. Ka kuma daina sona kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kuma daina son kowa a duniya.
To ki fara kina. Ki tsane ni. Ki guje ni, wataƙila kuma zan iya koyi da abin da kika aikata.
Mikiya Entertainment.
Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara.
Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi.
Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Gwangwazo.
Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su.
Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan Kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Sai.
Peace is a valuable treasure, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na su tare yin wata magana, na kusa koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa ta'amukum hillal lahum wal muhsanatu minal wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
mu'minati
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Duk irin cutukanka zai ɗauke ta. Kutare sun warke, yatsunsu ya fito, makamai sun warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci. Zan iya kashe mutum ba komai ba ne a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta kudu ɓare.
Shi ma hukunci zai iya tafiya tsirara ya ta tafiya lansa kan titi.
Amma a zuciyarsa ji yake daidai yake, ba abin da yake da masa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kasarwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada ni abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu, our people. Commence.